Damuwa. Shi dai abincin shi yana nan lafiya lau, eh lafiya lau. To duk abin da za mu addini a yi. Ina fata an gane. So kan mu zama haka. Ya kamata addini ya zama a gurinmu shine mafi ƙololuwa, shine abu mafi mahimmanci, shine yake sawa mu yi ko mu bari. Fushinmu mafi girma yakan bayyana ne lokacin da muka ga ana saba ma Allah ko kuma ana taɓa addini. Amma kada mu zama cikin wanda ba ma fushi sai in an taɓa mu karan kanmu, ko an taɓa abincinmu, ko an taɓa rumfanmu, ko an taɓa aikinmu. Kaga hatta 'yan siyasa da ake da gwamnoni da waye da waye, za ka ga mafi yawanci wasu mutane sun fi fushi in gwamna ya taɓa su, ya taɓa musu rumfunansu, ko ba haka ba ne, ko gurin aikinsu, wani abu da yake alaƙa da rayuwarsu, to a nan suke yin fushi. Ba laifi ba ne kai fushi an taɓa ma dukiya, amma kada ya zama a al'ada ka shi ne baka fushi kai sai ran da aka taɓa ma dukiyarka. Amma ran da aka ce yau addini aka taɓa, amma dukiyarka lafiyar ta kalau, to ranar ba za a ji ka ba, ba za a ji motsinka ba, ba za a ji ɗuriyarka ba, kuma ba za ka yi fushi ba. Lallai wajibi ne musulmi ya dinga yin fushi in an ainihin taɓa addinin Allah. Ya ce wa khassa subhanahu hadda zina min baini sa'ir al-hudud bi thalathi khasa'is. Allah subhanahu ya keɓanci haddi na zina, uquba ta zina a tsakanin sauran haddoji da ake yi, ya keɓance shi bi thalathi khasa'is, da wasu abubuwa guda uku da suka keɓance shi. Ahaduha, na farko, alqatlu fihi bi ashna'il qatalat. Ya shar'anta cewa ai kisa a zina da hanya mafi muni. Mana mutumin da ya yi aure ko ya taba aure in ya zina to za a mai kisa, mummunan kisa. Kisa duk wanda yake da aure ko kuma ya taba aure yana zina, ya kamata ya dinga tuna maka shi abin nan da yake inda za a kama shi ba hukuncin kisa ne a kan shi. Mana ko da ba a kama mutum ba, mutum zai iya gane hatsarin da yake ciki ko yanayin abin da an halatta jinin shi, inda za a kamo shi da shaidu wannan abin da yake yi to hukuncin kisa ne ta hanyar jefewa. Kaga abin yayi munana. Kakan gane girman laifi ne ta hanyar ukubar da aka ce za a mutum ya yi mene, yayi laifi. To ko da ba a kama mutum ba, ya tuno ma kanshi wannan ukubar, kuma wallahi ya tabbatar duk laifin da aka ce ana akwai ukuba a duniya, to in ba mutum ukubar a duniya ko za a mai a lahira. Gwara ma a mutum a duniya, in dai mutum ya mutu bai tuba ba, to gwara a yi laifi a kama shi a duniya a mai ukuba, ya fi sauƙi ya mutu yana wannan laifin. Domin an mai ukuba kafara, in dai ya yarda da yan mai ukuba a matsayin haddi kuma ya yarda cewa a matsayin shi na musulmi, to wannan haddin ya zama kafara. Kamar yadda ya tabbata akwai wasu da suka zo zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi ikirarin sun yi zina, kamar wata mata al-ghamidiyya da tace ta yi zina da bakinta, tace wannan cikin da ke jikinta na zina ne. Manzo Allah ce to je ki haihu, in kin haihu ki dawo. Ta dawo tace na haihu. Yace to shikenan, in an kashe kiwa zai shayar da ɗan, je ki shayar da shi, in kin yaye shi ki dawo. Kaga duk wannan mata dama ta gara mata gudu ko? Amma da ki tana da imani, ta yadda cewa a hukuncin da Allah ya saukar akan mazinata a mata. Ta je ta shayar da yaron, ta dawo da shi, da ta tashi dawowa sai ta bashi, ta ɗauko wani ɗan gurasa ta bashi yana ci, don a tabbatar cewa ta me, ta yaye shi ya fara cin mene abinci. Saboda haka aka zo aka jefe ta. Bayan an jefe ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku zo mu je kuma mu mata sallah. A mata sallah, eh za a mata sallah. Umar ce, wani sahabi ce bayan ta yi zina za a mata sallah? Manzo Allah ce to ai ta tuba. Ta tuba, tubar da inda za a raba wa mutanen Madina wasu daga cikin mutum 70 da ta ishe su wannan tubar, kuma Allah ya gafarta mata. So duk wanda ya laifi aka mai haddi, inda ya gamsu ya yadda a matsayin shi na musulmi, to wannan haddin ya zama mai mene, kafara. To amma in ba mai ba fa, to yana nan lahira za a mai. Allah ya kiyaye mu. So kaga mutum ya kamata ya hararo mu kanshi hatsarin da ke yake ciki. Ko ba a kama mutum ba, ya je ya ce wannan fa laifin da yake yi inda za a kama shi ga abin da za a mai.
Wa haythu khaffafahu, inda kuma Allah ya sassauta uqubar ya zama bulala ne ba kisa ba, jama'a baina al-uquba ala al-badan, sai aka hada tsakanin uquba akan jiki bil jaldi ta hanyar bulala, wa ala al-qalbi kuma ay uquba ga zuciya bi taghribihi, ta yadda za a ainihin kai shi bakunta, ya bar ga an watanihi, daga garinsa a kore shi ko a kulle shi sanatan. Duk wanda kuma ya bai taba aure ba, shi kuma in yayi zina to sai a ce za a daure shi shekara ɗaya bayan an mai bulala 100, ko kuma tagrib za a kai shi can wani gari inda zai rayu cikin kaskanci. Ka san bakunta nau'i ne na kaskanci ko? In ka je garin da ba nako ba wanda ya san ka, za ka ba wanda ya damu da kai. To wannan sai a kai shi can ya shekara ɗaya. الثاني نبي أنه نهى عباده أن تأخذهم بالزنات رأفة في دينه. Allah ya hana bayinsa an ta'khudhuhum ra'fatun, wani tausayi ya kama su, bizunati, a cikin mazinata, fi dini, game da addinin Allah da ya shar'anta na a musu haddi. Allah ya hana in an zo za a jefa mai zina ka ce Allah sarki kana tausaya mai, an hana wannan. Allah ce wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kaga wannan an tsananta, in dai mutum mumini ne kai ya kuskura a zo za a jefa mazinaci ya ci kai wallahi ya bashi tausayi. Daga wannan ba da tausayin ne ga wani ya ce wannan ukubar babu imani a ciki. Ka saka turawa suke cewa da yaran turawa wai wannan ya rashin imani ne, ya za ya jefa mutum wannan wahashi. Zai ga wani zubin akwai ƙasashen da suke wannan shari'ar musulunci din, ko baka ba ne? Tunda Allah ya ce wal yashhad azabahum ta'ifatun minal mu'minin, sai su ɗauko hoton suna jefewa. To sai makiya addini da yan boko akida sai su ta yada suna cewa kun gani ko kun ga irin su, wannan shine suke so a mana a Najeriya. To da mu kai mazinaci ne da zaka ce shi ake so, amma ai wannan ana yi ne ga mazinata, kai fa kai mazinacin ne. To sai su ta yada wai wannan rashin imanin ake so a kawo shine shari'ar musulunci. To yasa Allah ya gargaɗi ya ce kada wani ya ce yana tausayawa, biya su tamna'uhum min iqamati al-haddi alaihim, ta yanda wannan tausayawar zai kai ga hana a musu haddi. In ka ji tausayi a matsayinka na ɗan adam a zuciyarka ba tare da kayi magana ba, wannan babu laifi. Amma kuma a gefen zuciyarka kana jin cewa abin da aka yi daidai aka yi, ba tausaya da za ta sa ka dinga ganin cewa kamar an matsa ba ko an tsananta ko an nuna rashin tausayi, har ma kila inda abin a hannunka yake kai ba za ka iya yin wannan haddin ba. To wannan ya haramu ne. Fa innahu subhanahu min ra'afatihi, domin shi Allah mai tsarki saboda tausayin shi ne, wa rahmatihi da rahmatsa bihim ga su bayansa, shar'a hadhihi al-uquba, ya shar'anta wannan uquba. Fa huwa arhamu minkum, Allah ya fi ku tausayi. Duk wani mai da'awar tausayi Allah ya fi shi tausayi. Makareta ne, ba masu tausayi ba ne. Yanzu da suna tausayi za su bar Isra'ila ta dinga lugudan wuta akan ainihin Gaza? Isa ba wani baturi mai tausayi. Asalin ka je ka karanta tarihin Turawa, mutane ne mugaye, ba su da imani. Su da burinsu ma suna jin daɗin su gana mutum azaba. Kisa a cikin tarihinsu akwai wasanni na kisa ma, wasa ne kawai na kisa. Za a ba mutum biyu takobi kawai su fita, ɗaya ya kashe ɗaya, ana ihu ana tafi. Ba shi ba ne yanzu suke da irin wrestling da boxing da waye, ai rashin imani ne ko? Mutane su zauna suna ihu ana nushin mutum. Don ba rashin mara imani ba, waye zai zauna ana nushin mutum bakin shi na jini kai kuma kana ihu? To haka suke. Yasa duk inda suka je zaka ga sukan ruwan bama bamai akan gidajen haya, gidajen da mutane ne wanda ake ce musu filin suke zaune, su kashe yara ƙanana, su kashe mata, su kashe tsofaffi, su rusa masallaci, su rushe kasuwanni. Kaga wannan ba yaƙi ba ne. Wannan shine asalin ta'addanci. Ana yin yaƙi ne tsakanin soja da soja. Su ƴan Hamas da suka shiga Gaza ai sojoji suka kamo. To kuma ya fito yanzu suna cin ce suna za su shiga ta ƙasa. Ana sa su shiga, za su gane kurinsu. Domin ƴan Hamas sun shirya musu. Yani sun riga sun sa musu ainihin tarko iri-iri ta wajen shiga ɗin nan. Kuma wani sojan Hamas suke cewa wallahi sojojin Isra'ila matsorata ne. Wayannan da suka kama suna ganin su kawai sai suka fara ai suka yi saranda. Suka fara fitsari a wando. Daman Yahudawa ba matsoraci a duniya kamar ba Yahudi. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya. Su fa musulmai suna yaki ne dan su mutu. Suka wannan suna yaki ne dan su rayu. Saboda matsorata ne. Amma tunda yana ɗaki zai ɗauki jirgin sama ya harba ko ba haka ba ne, Ya lugudan wuta, kaga wannan ai ba gwarzo ba ne ai. Gwarzo shine wanda zai zo a gaba da gaba da shi, amma dan ka harba mutum jirgi kai kana zaune, wani jirgin fa ba kowa ma a ciki. Tsayir ne biduni tayyar. Kana can wani ɗaki kila ma kana shan shayi kana kashe ƙananan yara. Haka suka yi a Iraki. Miliyan nawa suka kashe cikin ƙananan yara? Suka kashe. Wayan kuma za su wai za su ce wai su ne masu tausayi. Ha samu wani sakaran musulmi kuma ko ka ce munafiki yana goyon bayan su. Wallahi duk wanda bai dawo riƙe turawa ba wallahi sai ya shiga wuta. Don Allah ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Duk wani dan bokon da yake biye mu turawa, duk abin da suka ce zai ce haka ne, da sunan wai kare yancin dan adam, kare waye, wallahi sai ya shiga wuta. Don yan wuta ne kafiran cikin su, in kuma ka biye musu za su kai ka wuta. Aikin su kenan. Saboda wajibi ne ka sani in aka ce wannan Allah ne ya shar'anta kaza, to Allah ya fi ka tausayin bayansa. Fa huwa arhamu minkum, ya fi ku tausayi. Walam tamna'hu rahmatuhu min amrihi bi hadhihi al-uquba, amma rahamarsa bata hana shi ya ba da umarnin ai wannan uqubar ba. Fala yamna'ukum antum ma yaqumu bi qulubikum min ar-ra'fa, to kuma kada abin da ke tsayuwa a zuciyarku na tausayi yamna'ukum kuma ya hana ku min iqamati amrihi, game da tsayar da umarnin Allah. Wa hadha wa in kana, duk abin da Allah ya shar'anta to kada tausayi ya zikira fi haddin zina khassa, sai dai an ambace shi a cikin haddin zina a keɓance. Mana haddin zina ne kawai Allah ya ce wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillahi li shiddati al-hajati ila dhikrihi, saboda tsananin buƙatuwar ambatansa, musamman abin da ya shafi jefewa ɗin nan. Allah ce kada wani ya ce wai a tausaya musu a ƙyale su. Yace fa inna nasa la yajiduna fi qulubihim min al-ghizzati, don mutane ba sa samu a zuciyarsu, ba sa samun kaushi da fushi wal qaswa da bushewa ala zani akan mazinaci. Yani mutane ba suka cin ba sa jin haushin mazinaci, ma yajiduna ala sari, ma yajidunahu ala sari, irin haushin da suke ji na mene, na barawo ko? Iza ga barawo aka kama mutane ha wuce gona da iri suke. Barawo yanzu sai su kashe shi kuma ba sa jin komai ko? Amma an zo mazinaci sai a ce wai a tausaya mai. Yanzu akwai garuruwan da in suka kama barawo taya suke taya sa mai, kaga ba wanda ya sa su, su ta dukan shi, ƙarshe su kona shi. Inda ma ba a konawar, in aka bar su da aka bar shi hannun mutane suna duka, in ba sa ba sai su kashe shi, ko ba ka ba ne? Ranar ina jin wani malami yana ba da labari mai ban tausayi. Wani yaro yana zuwa taɗi wajen wata yarinya, uban ya mai ya kira shi ya mai gargaɗi, ya ce kaka ƙara zuwa. Ya ƙara zuwa, ya ce in ka ƙara zuwa zan sa ama dukan tsiya. Wata da ya ƙara zuwa sai ya sa yayyen yarinyar da ƴan uwa ce ku kama mun shi, sai suka bi shi a guje. Suna bin shi a guje, suka ga ba za su kama shi ba, suka ce ɓarawo. Mutane suna jin an ce ɓarawo, mutane suka tare suka hau duka. Su kuma da suka zo suka kasa ƙaryata kansu, suka bari aka ta dukan shi. Ƙarshe aka mai lalas, aka kai shi asibiti, kafin ka ce wani abu ya mutu. Aka ɗauko gawa aka kawo gida ma iyaye uwa da uba cewa wai ɓarawo ne, ya yi sata ne. Kaga wannan ai zalunci ne. To shi uban yarinyar daga baya ƴan uwan yarinyar sai abin ya dame su, suka rasa yadda za su yi. Ƙarshe suka zo suka samu uban da uwar suka ce suna neman afuwarsu, wallahi yaron nan da aka kashe ba ɓarawo ba ne, ba ɓarawo ba ne, ga abin da ya faru. Uban ya ce kuma kafin su zo uban ya mutu, uwar suka samu. Uwar ta ce wallahi baƙin cikin wannan abin ne ya yi sanadiyar mutuwar uban. Ta ce kuma ita wallahi ta san ɗanta ba ɓarawo ba ne. Aka yi ta ba ta haƙuri, ƙarshe dai ƙarshe abin da ta ce musu gaskiya su bari wannan maganan an je lahira a warware ta. Ta a duniya dai ba za ta iya cewa a warware. Uban shi saboda baƙin ciki ya mutu. Kaga haka mutane suke, in aka ce wani ɓarawo ne sun bi jin haushin shi ko? Saboda ya ɗauka musu kaya, ba sa tausaya mai, har ma su yi abin da ba a sa su ba ko? Amma an zo wajen zina sai kaga ana cewa a tausaya. To shi sa Allah ya magana kan zina, saboda mutane ba sa samun jin haushin ɓarawo mazinaci kamar yadda suke samun haushin ɓarawo. Wal qadhifu, da wanda ya mori sharri, masharibul khamr, da mai shan giya. Yace fa qulubuhum tarhabu zani, zukatansu tana tausaya wa mazinaci akthar mimma tarhamu ghayrahu, sama da yadda mafi yawan yadda take tausaya ma wani, min arbabil jara'im, daga cikin ma'abota laifuffuka.
Wal waqi'u shahidun bidhalika, yani abin da ke faruwa yau da gobe shaida ne akan haka. Dan yanzu a wasu dokokin ma duk duniya sata haramun ne ko? Mana duk wani doka ta duniya zaka ga ba su yadda da sata ba ko? Amma akwai mafi yawancin ƙasashen duniya yanzu zina ba laifi ba ne. Kaga ai bambanci ne ko? Amma ba ƙasar da zaka je su ce sun yadda da sata. In dai kana da dawayen da zaka yi sata ba laifi. Abin da ake so dai kada ka taba mutum, kada ka ji mai ciwo, ka yi dabara dai ka sace kawai. Akwai wannan? Amma za su ce in dai zina tsakanin namiji, wasu za su ce in dai yaron ya balaga mace ta balaga, masu dan imanin kenan ba ko? In dai sun yadda ba laifi ba ne. Kaga wanda yake ganin zina ba laifi ba ne, to in yaga ana jefa mutum dan yayi zina ai dole ya bakar magana. Domin shi a gurin shi ba laifi ba ne. To amma in yi barawo ne aka kamo, duk abin da za a yi mai zai ce eh shi ma yana da tashi dokar ta barawo ko? Sai dai ce akwai mene? Akwai bambanci. Amma zina gani yake shi kwata-kwata ma ba laifi ba ne. Saboda shi a gurin shi mazinaci in ka ko bakar magana ka gaya mai ka zalunce shi, ka shiga haƙƙin shi. Domin wannan huriya ce khassa, wani abu ne da yake bance shi, na ruwanka. To wannan yasa mutane suke musu kan zina. Fanuhu an ta'khudhuhum hadhihi ar-ra'fa, sai aka hana su wannan tausayin ya kama su, wa tahmiluhum, hamma tausayin ya sanya su ala ta'til haddillah, a wajen ainihin kore haddin Allah da watsi da shi. Malai ce wa sababu hadhihi ar-rahmat, sababin da yake kawo wannan rahamar, an hadha dhanbun, shi wannan wani laifi ne, zina kenan, yaqa'u min al-ashrafi wal awsati wal aradi, laifi ne da manyan mutane suna yi, matsakaitan mutane suna yi, al-aradhilu yan can kasa ma suna yi, zina kenan ko? Ko zaka ga mafi yawanci manyan mutane suna zina, yan tsakatsaki wasu daga ciki suna yi, su ma manyan wasu daga ciki ba duka ba. In ka dawo can ƙasa aradil su ma suna yi. To shi zaka kowa yana ganin wani ba wani laifi ba ne wanda yake ganin ya shafi wasu da'ifa ne muayyana. Amma zaka ga su samu sata irin ta mutum ya fusga ya ruga a guje, kaga ai manyan mutane ba sa yi ko? Sai dai sata ta dabara, haka mutane masu mutunci ba sa yi. To wannan yasa zaka ga shi barawo ba a tausaya mai. Wa fi nufusi aqwa dawa'i ilaiha, kuma a cikin rawukan mutane akwai mafi ƙarfin abin da ke sa a yi zina, shine sha'awa. Wal mushariku fihi kathir, masu tarayya a cikin laifin zina suna da yawa. Yadda zaka ga hatta ƙungiyoyin matan da suke ta wani ihu game da suke wani tararruka akan yancin matan da aka mafyaɗe, abu ne mai kyau. To amma da sai su hana, sai su hada kuma da yancin matan da aka yi zina da su. Ni na ga kullum ba sa magana kan zina, sai dai magana fyaɗe ko? To me yasa? Saboda zina su a gurin su ba laifi ba ne. Mana a dokar da suke karewa, fyaɗe shine laifi, shine a ce yarinya karama ce ko dai ko ma babbar mace ce aka mata da ƙarfi, to su wannan shine laifi. Amma abin da ya zama ita ta zaba wannan ba matsala ba ne. Saboda masu tarayya a ciki suna da yawa. Wa aktharu asbabihi al-ishq, mafi yawan sababban da suke kawo zina shine tsananin soyayya. Wal qulubu majbulatun ala rahmatil ashiq, zukata kuma da yawa sun ginu ko an gina su akan tausaya ma wanda soyayya ta kama shi. Wa kathiru minan nas, da yawa cikin mutane, ya'uddu musa'adatahu, yana ganin taimakon mai soyayya ta'atan wa qurba, da'a ne kuma neman kusanci ne ga Allah. Wa in kanat as-sura al-ma'shuqa, koda ko surar da yake ainihin soyayya ga ita muharramatun alaihi, haramci a kansa. Wala yastankiru hadha al-amr, sai kaga wasu mutane ba sa kyamar irin wannan al'amarin, ba sa musu. Fa innahu mustaqarrun inda ma sha Allah, wannan abin tabbatacce ne gurin wanda Allah ya nufa, min ashbahil an'am, cikin mutanen da suke kama da dabbobi, suna ganin in dai soyayya ake to ai bai kamata a shiga tsakanin masoya ba. Walaqad hukiya lana min zalika shay'un kathirun, malace an hakaito mana labari irin wannan abu mai yawa. Aktharuhu an-naqis al-uqul, amma mafi yawa daga masu ainihin tawayar hankali ne, kal khuddam, kamar mutane masu hidima, wa nisa da mata. Yace fa wa aidan fa inna hadha dhanbun ghalibun ma yaqa'u ma'a at-taradi min al-janibayn. Shi wannan laifi na zina galibi yana faruwa ne ma'a at-taradi, tare da yarda, min al-janibayn, daga bangarori guda nawa? Guda biyu. Zaka shi ya yarda, ita ta yarda.
Wala yaqau fihi min al-udwan waz-zulm wal-iktisab, ba cika samun udwan, ƙetare iyaka ba, waz-zulm da ainihin zalunci, wal iktisab da fade, ma tunaffiru ma tanfiru an-nufusu minhu, da rai take kyama. Galib an fi samun zina bayan yarda. Duk wani labarin da ake ji na fyaɗe, inda za ka yi kiyasi tsakanin fyaɗen da ake yi da kuma zinar da ake tare da yarda, wacce tafi yawa? Zinar ta fi yawa ko? Yasa za ka ga mutane ba su kyama, ko kuma mutanen banza ba su kyamar wannan abu. Wa fi nufusi shahawatun ghalibatun lahu, a cikin rayukan mutane akwai sha'awa da take rinjayar mutum in ba ya ji tsoron Allah ba. Fatasawwiru dhalika li nafsiha, fatasawwara dhalika li nafsiha. To idan mutum ya ga an kama mutum yayi zina, za a mai bulala. To idan mutumin banza ne shi ma, to shi ma sai kaddara to ai shi ma yana yi, shi dai ba a kama shi ba ne ko? To sai ya ɗauka shi aka kama yanzu, to sai ji ya kyamaci wannan hukuncin da za a yi. Fatasawwiru dhalika li nafsiha, sai dai tasawwara makanta ita ma fa tana yi, saboda kamar yadda bai so a kama shi a mai, to sai dinga kyamar a kama wannan a mai bulala. Fa yaqumu biha rahmatun, to sai ya ji wani tausayi ya shiga zuciyarsa, ya tsayu a zuciyarsa, tamna'u iqamatal hadd, wanda take hana a yi wannan haddin, ta yadda inda abin hannun shi yake ba zai bari a yi haddin ba, saboda shi ma yana yi. Wa hadha kulluhu min da'fil iman, ya ce wannan dukkan shi raunin imani. Wa kamalul iman, kamalul imani an yaquma bihi quwwatun yuqimu biha amrullah, ya zama akwai ƙarfi, wani ƙarfi ya tsayi a zuciyarsa, da wannan ƙarfin ne zai tsayar da umarnin Allah. Wa rahmatun, da kuma rahama, yarhamu biha al-mahdud, wanda zai ayi tausaya ma wanda aka yi mahaddin. Wato shi wanda aka mai haddin ba a ce ka tausaya mai ba, amma kada tausayin ya kai ga a mene ai watsi da dokar Allah. Ina fata an gane. Kamar yadda ake cewa a musulunci, idan mutum aka kama shi yayi sata, sai aka yanke mai hannu. Bayan an yanke mai hannu, sai kuma aka zo rabon zakka, sai aka gana shi fakiri ne, kuma sai a bashi zakka. Ba za a ce a wannan ɓarawon za a ba zakka ba, a bashi. Eh, kaga an tausaya mai ko? Kuma shi ma yi mai haddin tausayi ne, saboda wannan haddin ya zama kafara gare shi, kuma ya zama mai gargaɗi, daga ranar ba zai ƙara ba. Dama ce faqasa liyanzajiru wa man yaku haziman falyaqsu ahyanan ala man yarhamu. Akan dan yi tsanani saboda mutane su ainihin tsorata su daina sabo. Yace wa man yaku haziman, duk wanda yake da azma, duk wanda da gaske yake, to wani zubin yakan yi tsanani ga wanda yake tausayi. In ka ce duk wanda kake tausayi ba za ka tsananta mai ba, to za ka zama mai barna. A ce kana da 'ya'ya, saboda yadda kake son su ba ka tsananta musu, ba ka so ka ga suna kuka, to lalle za su lalace. Dole za ka ga mutum da ɗan shi ne, amma ya ɗauko bulala yana shauɗa mai, ba dukan da zai raunana shi ba, amma dai lallai wani zubin sai ka taɓa jikinsa. A lokacin da kake wannan dukar, soyayya ya sa kai koko mugunta? Shi ne soyayya ko? Idan kaga wani ya ce shi yana tausayin ɗansa, saboda haka ba zai taɓa mai wani abu da zai ɓata mai rai ba, duk abin da ɗan yake so za a mai, karin shi ya ɓaci. To kaga sai ka ce mai kai anta aduwwun fi surati sadiq, kai makiyin ɗanka ne amma a hoton kamar masoyin shi ne. Abin da kake mai wannan ko makiyin shi haka zai mai, amma kana mai ne da hoton cewa kana soyayyen shi. Ko a ce mutum bai da lafiya, a ce sai an yanka cikinsa, sai an ba shi magani, sai ya sha wahala, ce kai ni fa ina tausaya mai, yanzu ɗan nawa zan bayar a yanka? Ba zan bayar ba. Yanzu tausayin shi kake ko halaka shi zaka yi? Kaga ashe tausayi wani zubin sai mutum ya gana ya ji ba daɗi saboda a gyara ko a nemi lafiya ko kuma a nemi tarbiyya. To duk wanda kake tausayi wani zubin dole ka rufe ido ka sa shi kuka, ka rufe ido ka hana shi abin da yake so, ko ba ka ba ne? To wannan shine hakikanin tausayi. To shi ma wanda aka ma hukubar, in za a mai hukubar insha Allah zai zama dalilin tubansa, ko ba ka ba ne? Musamman da Allah ya ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. In za a musu azabar a gayyato wasu mu'mini su je su yi kallo. Ba yin haddin zina a ɓoye, saboda ka tausaya ma wasu wanda suke shirin yi, an tausaya musu. An gane ko? Wata bambanci tsakanin tsarin musulunci da tsarin turawa, su shi musulunci yana gabatar da maslahar al'umma akan maslahar mutum ɗaya. Shi kuma bature galiban ya fi kallon maslahar mutum ɗaya.
Wanda yana da alaƙa da hatta tsarin tattalin arzikin su na ra'asu maliya, yan jari hujja. Mutum ɗaya kawai inda za ka samu riba, to ko da sauran mutane za su wahala, shikenan. Duk wata dabara da za ka yi ka samu riba ka yi, babu magana wai ɗabi'a mai kyau ko hali mai kyau wajen kasuwanci. Kawai ya za ka samu riba, in dai ba kwata kai ba shikenan. Ko da wayo za ka mutum ka tallata mai kayan da bai da buƙata ya siya, ka yi, babu laifi. To amma shi musulunci ya fi kallon maslahar al'umma. Saboda ka musulunci zai yadda a cutar da mutum ɗaya saboda sauran su rayu, cutarwa ta zahiri ba wai ta hakika ba ko? Shi yasa aka shar'anta hadisai, sai sa ce walakum fil qisasi hayatu. Shi bature in wani yayi kisa aka kama sai ce to yanzu an kashe shi ai ba mai ba, tunda dai wancan ya riga ya tafi kenan, shi wannan abin shi. Sai su ce to su babu hukuncin mene kisa a dokar su. Amma musulunci sai ce a'a, duk da wancan ya tafi, to ai sauran mutane suna buƙatar su zauna lafiya ko? In ka kyala wannan ka ce ka ɗaure shi shekara 20, wani zai ga shekara 20 dama wani ya gaji da ma zaman bai da aikin yi, ko ba ka ba ne? Wani ma abin da zai ci ya gagare shi. Saboda a kurkuku kuma akwai abinci, saboda haka in ya gana ganin ya gaji ya rasa abin da zai kawai sai kashe wani, ku kashe kurkuku ku ci gaba da ciyar da shi, ba shikenan ba. To sai Allah ya ce a'a, idan aka kashe duk wanda ya san in ya kashe za a kashe shi, to saboda kuɗayen ya tsara rayuwar shi zai kiyaye rayuwar wani ko? Shine walakum fil qisasi hayatun. In dai ana qisasi za ku zauna lafiya, domin kowa yana son kanshi. To mutum duk rashin imaninsa da rashin tausayin shi ai yana son kanshi. To idan ya ga yana buƙatar rayuwarsa, to ba zai taɓa rayuwar wani ba. Ba wai dan kai yana so ka rayu ba, a'a, saboda shi ya rayu sai ya ƙyale ka. Kaga yanzu saboda ka a kashe shi sai ya ƙyale ka, sai ga kowa ya zauna lafiya. Kaga musulunci kullum yana duba me zai sa mutane su zauna lafiya. Amma ka ce kada a ɓata ma kowa rai, to ran kowa kuma zai ɓaci. Ina fata an gane. Saboda haka wannan shine rahama. Shi sa ce wa rahmatan yarhamu biha al-mahdud, ya samu rahama a zuciyar shi da zai dinga tausaya ma wanda aka mai wannan haddin. An gane ko? Fa yakunu muwafiqan li rabbih, sai zama ya dace da abin da Allah mahaliccin sa ya shar'anta na azartar da hukunci fi amrihi, a umarninsa, wa rahmatihi, da rahamarsa. Allah yana da umarni kuma yana da rahama. Rahamar Allah bata hana ya sa wannan dokar ba ko? To kai ma wannan rahamar da ake so ka zama kana da ita, kar ta hana kuma ka tsaida ainihin haddi in abun a hannunka yake. Kar ta sa kuma ka dinga kyamar abun idan ba a hannunka yake ba. Kawai kaga ana yi ka ce kai da dai an ƙyale shi da yafi, kuma ka dawo kana sharri, kana cewa ba a kyauta ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba. Allah sa mu dace. Za mu tsaya ne insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana. Ga wani ya rubuto tambaya, duk da ba tambaya ba ce, kuma rubutun nashi dai na gane shi da kyar. Abin da yake so ya ce shine wai yana da budurwa ne. In ba haka ba ne to sai ya ƙara rubutowa, ya rubutu mai kyau. Yana da budurwa, wai budurwa tana sato kuɗin mamarta tana kawo mai. Saboda haka shi kuma yana jan jari da kuɗin. In ta sato ta kawo mai, shi kuma sai ya ƙara jari. Allah ya sauke. To wai gashi kuma yanzu jarin shi yayi ƙarfi a haka da kuɗin sata, kuma ya fara tunanin aure. To amma kuma gaskiya yana ganin shi ba zai aure ta ba, dan shi bai son ya auri ɓarauniya. To ai kai ma ɓarawo ne, kuma ba zai auri ɓarauniya ba. So wai yanzu wani menene mafita? Gaskiya shi bai son ya auri ɓarauniya, haka dai magana tashi take nufi. To ai duka ku ne ɓarawa, kai da ita duk ɓarayi ne, kuma kai ne babban ɓarawo, dan an sato kai ake kai ma ko? Saboda ka yanzu sai ka mata wa'azi ku tuba gaba ɗaya. In dai har kana jin kana kyamar sata, ai kila ma kai koya mata satar. Sai ka kira ta ku zauna ku tuba. Kai ka tuba, ita mata mene? Ta tuba. Kuma ku je ku samu mamar ku ce to gaskiya fa mun saci kuɗin ki, kuma amma dai jari ake da kuɗin, saboda haka yanzu za a dinga raba riba ana baki. Kuma ya aure ta. Yawwa, ya aure ta. Allah ya sauke. Yawwa, to kaga wannan ya nuna cewa ƴan mata ya kamata su yi hankali. So da yawa za ga saurayi ya zo ya ɓata ya mace, ya mata daɗin baki, ya zuga ta ta yi abin da bai dace ba ko? Ƙarshe kuma ya dawo yana ƙyamata. Kuma wani abin kila tare suka yi. Amma ya zo ce shi kuma bai son matar shi, uwar 'ya'yan shi ta zama irin wannan. Bayan ya yi nufin yaudare ta. Saboda ka wajibi ne 'yan mata su yi takatsantsan da samari saboda sun fi su wayo. Sun fi su wayo sosai. Allah kiyaye mu. Na'am. Na'am.
Ba sanarwa ne za mu wuce masallaci yau insha Allah.
To.
Ya kamata shi Bayan kafin karatu.
Eh.
Amfani da shi kasan za mu.
Ƙasa. Har da kafet ɗin?
Eh, kafet ɗin za a kawo shi a wanke shi.
Ok, to.
Da kuma gilasai da banɗaki.
To, ai akwai mujahidun da suke gyaran masallaci ko? An gaya musu?
A'a, abin da ba shi ne ba, saboda kafet ɗin an samu shi domin.
Eh.
To mu san muna gudun kada mu samu shi ba mu kasa abin da sai muka ɗauko A'a.
Eh, ba ana gayya ba ne? O, ba gayya ke ba?
Kamfani ne za su yi.
Ok.
Ya su naira 60,000.
To.
To shi ne su za su injin su.
To.
Su goge, su wanke, su zuƙe ruwan.
Eh.
Don ko yanzu muka ci za mu cire, ba mu cire ko.
Eh, ba zai ciru ba. Eh, wannan ya fi sauƙi.
To shi ne muke gaya mutane insha Allah. Yau sallar azhar, asar, magriba, isha a sama za a yi. In bai bushe ba da asuba abin nan
A sama. Da azahar da la'asar da magriba da isha duk za a yi a sama.
Sama insha Allah.
Ba gayya ake ba.
Yadda ake ba, ana kuɗin cewa ne kawai.
Kamfani ne za su yi.
Za su ƙarfe 8 muke su.
To Allah ya sa mu dace.
Ba su musu muka yi ba su dubu 30 sauran 30,000.
To.
Sannan kuma za su wanke kafin, su wanke gilasanmu bangon da kuma toilet ɗinmu.
Eh. Eh. To.
Za su kawo wani abin da maganin wanke toilet za su wanke mana.
To alhamdulillah. Sai Allah ya sa mu dace.
Insha Allah.
Na'am. Alaikum salam. Eh. Eh, za su iya kaiwa ƙwarai kuwa. Za su iya kaiwa, amma dai su ba su kai ba sun ce a bari an je lahira a abin. Eh, za su iya kaiwa tunda bai ko da satan yi wace a kashe shi. Kaddara ma ɓarawon ne. Wace a kashe shi. Kuma kai ka biyo mutum sai ka ce mai ɓarawo? Sai dai ka ce a tare kawai ko? In ma kana so dole sai ka kama shi. Kuma daman mai kake so, kana so ya gudu ko? Tunda ka bi shi a guda sai ka ƙyale shi. Akwai wanda an biyo shi ya gudu kyalewa ake. Ba sai ka yi ihu an kama shi ba. Dama so ake ya gudu kuma ya gudu. Ba shi kenan ba? Allah ya sauke. Na'am. Eh. Kware ko tunda an ga ya ma wajaba in tana so. In ta ce a biya ta wajibi sai sun biya ta kuɗin. Eh, wajibi su biya ta. Alaikum salam. Dan daga muryarka. Eh. Yayi kaza, yayi kaza, eh. Eh, in ya ba da labari a gurin alkali, in kai zai ba labari, farko dai yana da muni mutum ya yi zine zo yana ba da labari, laifin ya zama bike, kuma yana cin wanda manzo ce ba a gafarta musu. Kowa zai iya gafarta mai, amma banda wanda yake fito na fito da Allah, shine wanda zai yi laifi ba wanda ya sani, ya dawo kuma yana ba da labari a babi na alfahari. Yawwa, so wannan ba da labarin da yake yi ya zama laifi biyu kenan. Yawwa, in kuma wajen alkali ya ba da labari kaga ya ikrari kenan, so wannan za a mai haddi. Amma idan ya ba mutane labari haka kawai, wannan kaga ku ba ku da iko a kansa. Na kuma kun kai shi ma kotu zai iya cewa ƙarya ne ko? Kuma maganar da ya faɗa ba za ta zama dalili ba, matuƙar ya ce ƙarya ne ya janye. Shi ikrari sai in a gaban alkali aka shi ake kira ikrari. Mutum ya zo wajen alkali ya ce yayi kaza, alkali ya tabbatar ka yadda ka yi hankalinka, ya ce eh hankali na da hankali na, shikenan sai mu yi haddi. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
Karin bayani shi ne wanda ya zo zama ake sai ce ya kamata mu sai injin ɗin mun namu kanmu da wanke.
Eh. Ba an siya ba?
Ba sai ba. So za mu
Sanda aka sai kafin kamar ce an siya.
Ba sai ba.
To shikenan.
Da 100,000 da abinci za mu saya wanda Alhamis.
Eh.
Eh, kwa zai injin da zai dinga zuƙe kura ne.
Kura, eh, ba sai an sa ruwa ba.
Sai a bacci.
Eh.
Ba sai a sa ruwa ba.
Eh.
Shi ne sai da wanda da muke shi. Shi ne muke fatan Allah da duk mai hali
Ya taimaka.
Wajen siyan wannan injin ya ce 100,000 da abu.
100,000.
Da wani abu da ya ce.
To Allah samu dace. Na'am. Alaikum salam.
Za a insha Allah.
Eh, zai zama akwai bambanci, amma akwai abin da yake haɗa su. Eh, idan mutum fyaɗe yayi za a mai haddin zina, sannan kuma sai a ga illar demon da ya faɗa, sai kuma ƙara mai wata hukumar. Wannan zai zama ta'zir kenan wanda alkali zai ga mai dace. Eh, amma kowanne za a mai hukuncin zina. In ya taɓa aure kaga jifa ne, tun an jefe shi magana ta ƙare.
In bai taɓa aure ba, bayan an mai bulala an kulle shi shekara 1, to kuma sai a kalli irin illar da ya ma yarinyar da ya wannan fyaɗen da ita, sai a ƙara mai wata ukuba akan ukuba, saboda duk sanda aka ce fyaɗe akwai kila jin ciwo da sauransu ne. To za a gallaza, za a ainihin tsananta mai ukuba sama da wanda ba fyaɗe ba, amma duka su dai masu laifi. Allah ya kiyaye mu. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين.